Assalamu alaikum masu kallonmu. A labarun namu na wannan dare za ku ji cewa Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya ba da umarnin gaugawa domin sauke farashin kuɗin aikin hajjin shekara mai zuwa, a daidai lokacin da hukumar aikin hajji ta ƙasa ta ba da ƙarshen watan Disamba akan kammala biyan kuɗaɗen aikin hajji ga maniyyata. Mataimakin gwamnan jiha ya ƙaddamar da horaswa ga jami'an ba da bayanai na ƙananan hukumomi. Haka kuma za ku ji cewa Gwamna Dauda Lawal ya halarci taron fasahar tafiyar da gwamnati na Afirka a ƙasar Zambia. Barkanmu da sake kasancewa da ku. Yau muna Talata 15 ga watan Rabi'u Thani, hijira ta 1447, wanda ya daidai da 7 ga watan Oktoba shekara ta 2025. Sunana Umar Adamu Dinawa ɗauke da cikakkun labarun. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya bayar da umarnin gaugawa na sake duba kuɗin tafiyar hajji na shekarar 2026 domin su dace da kimar naira da ta ƙara ƙarfi a kan dala a kwana-kwanan nan. Mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ne ya isar da umarnin shugaban ƙasar a ranar Litinin yayin da yake wani taro da shugabannin hukumar alhazai ta ƙasa NAHCON a fadar shugaban ƙasa da ke Abuja, inda ya baiwa hukumar wa'adin kwanaki 2 don gabatar da sabon tsarin kuɗin tafiya. Mataimakin shugaban ƙasar ya bayyana cewa umarnin na shugaban ƙasa yana da nufin tabbatar da cewa masu niyyar yin hajji sun amfana da gyare-gyaren tattalin arziki da gwamnati ke aiwatarwa, wanda ya ƙarfafa naira tare da daidaita canjin kuɗi. Shettima ya kuma buƙaci haɗin kai tsakanin jami'an NAHCON, gwamnonin jihohi da hukumomin jin daɗin alhazai na jihohi wajen sake duba kuɗin tafiyar da kuma tabbatar da cewa ana biyan kuɗaɗe cikin lokaci zuwa Babban Bankin Najeriya, wato CBN, domin tabbatar da tafiyar hajji ba tare da wata tangarɗa ba. Da yake magana da 'yan jarida bayan taron, mataimakin shugaban ma'aikatan na fadar shugaban ƙasa, Sanata Ibrahim Hadejia, ya bayyana cewa an gudanar da taron ne domin kammala shirye-shiryen gudanar da aikin hajji na shekara ta 2026, musamman batun tantance sabon farashi. Ya ce sake duba farashin ya zama dole duba da yadda canjin kuɗi ya inganta da kuma buƙatar rage nauyin kuɗi akan masu niyyar zuwa aikin hajjin. A shirye-shiryenta na gudanar da aikin hajjin shekara mai zuwa, hukumar aikin hajji ta ƙasa, wato NAHCON, ta ƙayyade ranar 31 ga watan Disamba ga maniyyatan aikin hajji da su cika kuɗaɗen kujerunsu. Zaɓaɓɓen shugaban hukumar ne, Farfesa Abdullahi Sale, ya sanar da hakan a wurin taron ganawa da 'yan jarida a garin Kano. Wakilinmu Aminu Umar na da cikakken rahoton.
Taron manema labaran ya biyo bayan wata ziyarar gaggawa da hukumar ta kai zuwa ƙasar Saudiyya a shirin gudanar da aikin hajji na shekara ta 2026. Shugaban hukumar, Farfesa Abdullahi Usman, ya shaidawa manema labarai cewa yayin ziyarar da suka kai wadda ta kasance mai nasara, hukumar ta samu rangwame a wajen gidaje, ciyarwa da kuma ayyukan sufuri, bayan sanya hannu kan yarjejeniya da kamfanoni a biranen Makka da Madina.
Sakamakon wannan mun samu alhazai ƙarin sama da ainihin naira 200,000 daga kowane ɓangare na ɓangarorin Najeriya guda uku.
Ya ƙara da cewa domin ci gaba da ɗorawa akan nasarar da aka samu a hajjin da ta gabata, hukumar ta horar da ma'aikatanta domin tabbatar da cikakken shiri don aikin hajjin shekara ta 2026 cikin nasara. Ya buƙaci manema labarai Da su riƙa tuntuɓar hukumar kafin wallafa kowane irin labari, tare da tabbatar da cewa ƙofofinsa a buɗe suke don bayar da bayani ko ƙarin haske a kowane lokaci. Aminu Umar a labaran NTA.
Gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal ya jagoranci wata babbar tawaga zuwa garin Lusaka, ƙasar Zambia, domin halartar taron Afirka na yadda ake gudanar da aikin gwamnati ta hanyar yin amfani da fasahohin zamani. Gwamnan, wanda ya gabatar da jawabinsa tare da shugaban ƙasar Zambia Mr. Hakainde Hichilema, ya bayyana irin ci gaban da jihar Zamfara ta samu ta fuskar yin amfani da fasahohin zamani domin gina ingantacciyar gwamnati da samar da sauye-sauye wajen tsarin tafiyar da aikin gwamnati wanda ke cike da adalci, ƙwarewa da janyo al'umma a ciki. Bayanan nasa sun kuma nuna irin sababbin damarmaki da ke akwai tare da buƙatar haɗin gwiwa da ƙasashen duniya wajen haɓaka fasahohin gudanar da ayyukan raya al'umma ta hanyar yin amfani da yanar gizo da ƙara ilmantar da mutane akan fasahohin zamani, inda ya jaddada ƙudurinsa na ganin jihar Zamfara ta zama abin koyi wajen samun ci gaba ta fuskar sabbin dubaru da fasahohi a Afirka. Shugaban ƙasar Zambia Hichilema ya yi murna da gwamna Dauda Lawal ganin yadda ya zama na farko a Najeriya wajen ƙaddamar da shirin ilmantar da mutane fasahohin zamani, wanda hakan ya sa jihar Zamfara ta zama abin koyi a wannan ɓangaren. Gwamnatin jihar Zamfara ta ƙara jaddada ƙudurinta na sauya tsarin tafiyar da aikin gwamnati zuwa tsari da ke cike da ƙwarewa, iyawa da kuma ilimi domin samun nasarar aiwatar da manufofi da tsare-tsaren raya al'umma na wannan gwamnati mai ci a halin yanzu. Mataimakin gwamnan jiha Malam Mani Malam Mumini ya bayyana hakan a cikin sakonsa na buɗe taron horaswa na kwanaki 3 wanda aka shirya domin jami'an ba da bayanai daga ƙananan hukumomi 14 da ke jihar. Wakilinmu Jamilu Ibrahim na ɗauke da cikon labarin.
Taron horaswar na yini 3 da aka shirya wa jami'an yaɗa labarai daga yankunan ƙananan hukumomi 14 na jihar Zamfara. Cibiyar jami'an hulɗa da jama'a ta ƙasa reshen jihar Zamfara haɗin gwiwa da hukumar kula da ma'aikatan ƙananan hukumomi ta jiha su dai ne suka shirya shi. Taron mai taken laƙantar yaɗa labarai a yanayi mai cike da ƙalubale na da manufar ƙarfafa ƙwazon mahalartan su fahimci aikinsu yadda ya kamata, musamman a wannan lokaci da sana'ar yaɗa labarai ke cike da ƙalubale. Kazalika da laƙantar kayayyaki da na'urorin da za su yi amfani da su don sauƙaƙa ayyukansu.
Shi yasa muka ga ya kamata mu fara da wa'annan su 30 da ƙananan hukumomi domin su zo su fahimci me aka da ake nufi, sannan ya za a yi su gabatar da bayanai ko labarai idan matsaloli ko kuma ba matsaloli ɗaya ba ko ci gaba da ƙananan hukumomi su zuwa ga matakin jiha zuwa har ga na tarayya gaba ke ɗaya.
Mataimakin gwamnan jihar Zamfara Malam Mani Malam Mummuni, wanda shugaban ma'aikata na jiha Malam Yakubu Sani Haidara Ƙaura ya wakilta, shi dai ne ya buɗe taron a nan Gusau, yana mai bayyana shi a matsayin abin da ya zo daidai lokacin da ake matuƙar buƙatar sa, la'akari da irin faɗi tashin da yanzu haka a gwamnati mai ci yanzu a jihar nan ƙarƙashin jagorancin gwamna Dauda Lawal ke yi na saita al'amura a sha'anin aikin gwamnati.
Da wannan nake amfani da wannan dama ya kira ga waɗannan 'yan uwana jami'an yaɗa labarai na ƙananan hukumi da su watsa irin wannan bayanai ga al'umma, domin al'umma su san irin ƙoƙarin da gwamnati ke yi wajen ci ce da jiha gaba a kowane fanni, musamman mu a fannin da ya shaho mu na ma'aikatan aikin gwamnati.
Kuma insha Allah da Local Government Service Commission da Ministry da Local Government da Information za mu yi abin da duk muka yi mu tabbatar da cewa kowa cikin wanda ya tabbata yana yin rajista ya rajista.
Shugaban cibiyar jami'an hulɗa da jama'a ta ƙasa Dr. Ike Neliaku, wanda babban jami'in cibiyar daga jihar Zamfara Dr. Lawal Maradun ya wakilta, ya jinjinawa reshen cibiyar na jihar Zamfara bisa namijin ƙoƙarin shirya wannan taro, tare da jaddada buƙatar da ke akwai ga ɗaukacin masu aikin hulɗa da jama'a da ke jihar nan da har yanzu ba su yi rijista da cibiyar ba da su hanzarta yin hakan daidai da doka. Taron horaswar na yini 3 da aka shata za a gabatar da maƙalu daban-daban daga ƙwararru daga jami'o'i da sauran manyan makarantun ƙasar nan. Ana fatar dai ya zama wani babban tsani da mahalartan za su taka don samun sukunin yin rijista da cibiyar hulɗa da jama'an ta ƙasa, wanda hakan zai ba su damar ci gaba da gudanar da ayyukansu daidai da doka. Jamilu Ibrahim Gusau, labaran NTA.
To da kuma wannan labarin ne muka zo ƙarshen labarun namu na wannan dare, mu kwana lafiya. Wassalam.